Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Mai gari bai ji daɗin maganarsa ba, amma tsoron me za su yi wa ɗansa shine kaɗai matsalarsa, don ya san Malam Raba ciki da bai, bai fiye nuna ko wane ne shi ba, amma idan ka kai shi ƙarshe za ka gane wane ne shi, kuma baya shiga abin da babu ruwansa, shi yasa ba kowa ya san halinsa ba. Babu abin da aka fasa da maganar biki, ranar wata Juma'a Yunusa da Malam Rabo suka kira yaran nasu tare da sanar da su abin da yake faruwa, duk da sun ji labarin hakan. Don haka a lokacin duk suka ɗan shiga damuwa gudun abin da kan je ya dawo. Amma sai Alhaji Rabo ya kwantar musu da hankali tare da ba su wasu ƙulle-ƙullen magani, ya nuna musu yadda za su yi amfani da su. Sun kuwa ji daɗin hakan, da ƙwarin gwiwa suka bar wajen. Da sati ya zagayo aka fara shirye-shiryen ɗaurin aure, shi ma kuma Jambo, wato ɗan mai gari, yana nan yana nasa shirin. Dan shiru ma ya yi musu kamar baya shirya komai, kuma bai kuma zuwa wajen mahaifiyarta ba. Ita ma ta ji daɗin da ya daina zuwa yi mata kashedi akan ta dakatar da bikin. Hakan ya sa ita ma ta ɗan saki jiki. Yau ta kama ranar Asabar, ranar ɗaurin auren. Tunda aka tashi a garin da safe, gari yayi wani irin kala kamar za a yi ruwa. Sai wajen yamma aka fara taruwa a ƙofar gidan su Malam Rabo. Mutan gari na ta zuwa da 'yan uwa, amma ba kowa ba ne ya zo, domin wasu sun ji labarin abin da Jambo zai yi ranar ɗaurin auren, shi yasa wasu suka ƙi halartar wannan taro. Ƙofar gida ya cika tab da mutane, sai aure kawai za a ɗaura, don har an fara gabatar da ɗaurin auren. Ba su kai ga ɗaurawa ba sai ga tawagar Jambo sun danno kai tare da makamansu a hannu, kowanne sai cije baki yake yi. Suna ganin haka mutane suka fara shirin miƙewa daga gurin. Malam Rabo ya yi saurin dakatar da su ya ce, "Kar ku je ko ina, ku yi zaman ku, babu abin da zai faru, kawai ku tsaya." Nan wasu suka yi saurin tsayawa, don koda sun tafi ma ba tsira za su yi ba. Malam Rabo ne ya miƙe tare da zare malam malam ɗinsa ya nufi wajensu, tare da ɗauko wani abu baƙi mai gari. Daga inda yake ya fara tsiyayar da shi har ya kusa ƙarasawa kusa da su, sannan ya ɗan ja da baya ya tsaya. Duk da sun gan shi amma ba su dakata da tahowar da suke yi ba, sai da suka zo dab da shi sannan suka ɗan tsaya. Jamba ne a gaba, kafin su yi magana Malam Rabo ya ce, "Ko ku dakata da abin da kuke yi, idan ba haka ba kuma za ku gane shayi ruwa ne." Wata mahaukaciyar dariya suka kwashe da ita. Jambo ya nuna shi da yatsa bayan sun gama dariyar ya ce, "Me ka isa ka yi ne? Za ka matsa mana mu wuce ne ko mu fara ta kanka?" Da wani irin kallo Malam Rabo yake kallonsa kafin ya ɗaga hannunsa ya wanke shi da mari ya kuma kwashe shi da wani marin ta ɗaya ɓangaren. Yaran na ganin haka suka yunƙuro da makamansu za su sauke wa Malam Rabo. Sai dai suna ɗagawa sai suka ji kamar an fusge musu makaman nasu, duk suka ƙwace daga hannunsu suka zube a ƙasa. Da mamaki suka kalli hannunsu suka kalli ƙasa. Daga nan kuma sai kawai suka gansu a cikin daji dukkaninsu. Hankalinsu ya tashi sosai har da shi kansa Jamban. Don tun da ya mare shi ya dafe fuska, dawar da zai yi ya ga babu kowa a gabansa. Gurin da suke duk ya zama daji. Sai waige-waige suka shiga yi suna son gano menene ya kawo su wannan waje. Malam Rabo da ke gabansu yana ganin abin da suke yi ya watsa musu wani mugun kallo ya juya gurin masu ɗaurin auren ya ce, "A ci gaba daga inda aka tsaya." Wasu a gurin sun yi mamaki, musamman waɗanda ba san wane ne shi ba. ‘Yan uwa kuwa da na kusa da su babu wanda ya yi mamaki don sun san halinsa zai yi abin da ya fi haka ma. Nan dai aka ɗaura aure, sannan aka fito da abinci aka ci aka sha, sannan aka sallami kowa, kowa ya kama gabansa. Da daddare aka kai amarya ɗakin mijinta. Bayan Malam Rabo ya kunce rufa'idan da ya yi wasu Jambo suka dawo cikin hayyacinsu, amma kuma sai ya kasa taɓuka komai, dole ya bar maganar a lokacin. Amma bayan kwana biyu da ya dawo cikin hayyacinsa gaba ɗaya, sai ya ci gaba da ɗaukar mugun ƙudurinsa a kansu, don ya ɗauki alƙawarin ba zai taɓa barinsu su yi rayuwa cikin farin ciki ba, sai ya ƙuntata musu har ƙarshen rayuwarsa. Amma a duk lokacin da ya je gidan don ya cutar da su, sai ya ga gidan ya shafe ko kuma ya ga ya zama ruwa. Tun abin na bashi mamaki har dai ya yi tambaya ga wani boka, ya gaya masa dalili, kuma ya ce muddin yana so burinsa ya cika, to sai ya fara gamawa da shi kansa Malam Rabo ɗin. Idan ba haka ba, ba zai taɓa cin nasara akan ahalin da ya shafi yarinyar ba, da dukkan abin da ya haɗa alaƙa da shi, to ba zai yi nasara ba. Ciki kuwa har da mijin da kuma dukkan wani abu da za su haifa. Don haka a kullum burinsa yanda zai cimma burinsa ya kashe Malam Rabo yake yi. Bayan aure suna zaman su lafiya, yau da gobe sai Allah, a yi faɗa a yi daɗi. Har Har suka kai wajen shekaru 2 bata samu ciki ba, sai da shekara ta 3 ta zagayo Allah ya azurta ta da ciki. Da Jambo ya ji labari sai da ya yi dukkan yanda ya yi ta hanyar wajen nomansa aka zubar da cikin. Babu daɗewa Allah ya kuma bata wani, shi kan wannan karan bai yi nasara ba, don Malam Rabo ya tsaya a kai, ba su isa su kuma yin wani abu ba. A haka har ta haifi ‘yarta kyakkyawa wacce ta ci sunan mahaifiyarta wato Zainab, suke kiranta da Abu. A wata rana Jambo ya yi nasara a kan Malam Rabo tare da haɗin bakin matarsa, duk wani dube-dubensa da yake yi bai kai ga wajen ba. Ranar suna cikin ɗaki ta kawo masa abinci ba tare da ya yi zargin komai ba ya hauci. Yana ci kuwa bayan wasu lokuta ya fara jin murɗawar ciki, nan ya hau riƙe cikinsa. Tunda ya fara jin haka jikinsa ya bashi da ƙyar idan ba ƙarshensa ne ya zo ba. Don haka tun kafin ya yi nisa ya mutu ya ɗauki alƙalami da takarda lokacin ba ta ɗakin. Ya yi sauri ya yi rubutu mai tsayi a cikin dauriya, sai ya buɗe wata jaka ya saka ta a ciki tare da rufe jakar. Sai ya shiga ban ɗaki, ta nan ya jefa jakar ta katanga, sannan ya fito. Yana fitowa kuwa babu jimawa kumfa ta fara cika masa baki, nan ya zame a gurin ya fara kyarma. Yana faɗuwa matar na shigowa nan ta fara watsa masa mugun kallo tana cewa alhamdulillah yau ƙuduri biyu ya cika, na cika masa burinsa kuma ni ma na cika wa kaina nawa burin. Yanzu ina da damar da zan auri wanda nake so. Waya ta ɗauka ta kira Jambo ta sanar da shi ya bar duniya. Nan shi ma ya fara murna. Sannan ya ce ta bari kar kowa ya shiga gidan, yanzu zai je can gidan nasu. Lokacin Ɗahiru mahaifin Zee suna zaune shi da Khadija, sai Abu da ke hannun mahaifinta tana ta ɗan kalle-kalle, ita kuma ta haɗe rai ta juya masa baya. Akan ta ce za ta je gida ya ƙi barinta saboda sun ɗan samu saɓani ta daina yi masa magana. Shine ta daure ta ce za ta je gida, shi kuma ya ce ba za ta je ba. Hakan ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Tana son haɗuwa da mahaifinta amma ya hana ta. Bai san dalilinta na zuwa gidan ba, shi yasa take ta cika tana batsewa. Tashi ta yi ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafi ta zo ta tsaya a kansa tana girgiza jiki ta ce, ka ban takardar saki na sai in bar maka gidan gaba ɗaya. Gwanda in yi rayuwa da mahaifina da in zauna da kai. Ban taɓa neman abu na rasa ba, amma yanzu kai sai faman juya ni kake yi kamar wani waina a tanda. To wallahi ka yi kaɗan, dan ban ƙi in baka aurenka ba. Takaici da baƙin ciki ne ya ishe shi jin furucin da take yi, da sauri ya miƙe yana kwantar da yarinyar. Binta ya yi da kallo ya ce, ni kike gaya wa haka? Mahaifin naki yana da iko da ke ne a yanzu? Ba ki da wanda ya wuce ni a yanzu fa. Da za ki zaɓi mahaifinki a kaina. To shikenan tunda haka kike so, in dai saki ne kin samu. Ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Tsaki ya ja yana shirin bar mata gidan don zuciyarsa a kusa take. Baya so zuciya ta kai shi ga aikata abin da zai zo yana da na sani, don yana son ta sosai, baya son rabuwa da ita. Ko da bata buƙaci hakan ba, baya jin zai iya. Ganin yana shirin fita ne yasa ta yi saurin shiga gabansa, ta cakumi kwalar rigarsa ta ce, idan kana ƙaunar uwar da ta haife ka, ka sake ni in je in ga mahaifina. So nake in gan shi, me yasa ba za ka fahimta ba ne? Ta ja tsaki tana ci gaba da shaƙe shi. Haushi ne ya ishe shi ya rufe idanuwansa, yana buɗewa ya ce, ki sake ni. Na rantse da Allah ba zan bar ki ki je ba. Ko so kike in yi azumi, to ba za ki sani kafara ba. Don haka ki sake ni, idan ba haka ba kuma zan yi miki abin da ba za ki taɓa mantawa ba. Ban da burin saka ki zubar da hawaye ko in ga kin yi kuka ta sanadina, amma yanzu idan baki shiga hankalinki ba, za ki ga me zai biyo baya. Tsalle tai ta dare ta ce, ba zan ma zauna da kai ba, balle ka yi abin da ba zan manta da shi ɗin ba. Baka isa ka yi min komai ba, wallahi ka ga na rantse, in ka ga na sake ka to ka sake ni ne, idan ka sake ni ai bana ƙarƙashin ikonka ko zan koma hannun mahaifina ya ci gaba da kulawa da ni. Ban ma san auren haka yake ba, da ban yi shi ba a radon Allah. Duk an ba an takura wa mutum bai da ikon kansa. To wallahi ba za ta sabu ba bindiga a ruwa, ka sake ni kawai don na gaji da zama da kai. Ya ce to shikenan na sake ki saki biyu, idan kin sami miji ki yi aure. Insha Allahu ni ma ba zan ƙara jin sha'awar zama da ke ba, tunda har kika iya yi min wannan maganar, to ki je shikenan magana ta ƙare. Yana kaiwa nan ya fusge rigarsa ya ture ta ta gefe ya fita, zuciyarsa na tafarfasa kamar zai tashi sama, don shi kaɗai ya san bala'in da yake ciki. Yana fita ta fashe da kuka ta fara sumbatu akan me yasa dan ta nemi saki zai sake ta. Daman ba son ta yake yi ba tun farko. Kuka take yi sosai. Dan guri ta samu ta zauna ta fara rero shi dan ba ta jin za ta iya auren wani bayan ya san shi kaɗai take so. Amma shi ne zai ce ta je wai in ta sami miji ta yi aure? Fitowarsa kenan ya ci karo da Jambo sun kakkafa mashinansu. Ganin yadda suke kallonsa ga makamai a hannunsu ya sa ya ɗan ji faɗuwar gaba, amma duk da haka bai dakata ba ya ci gaba da tafiyarsa yana tunkarar su.
Yana ƙarasawa kuwa bai ankara ba suka raɗe shi da gora, nan ya fara ganin bibbiyu ya faɗi, suka ɗauke shi daga gurin. Wani daji suka kai shi, zuwa lokacin ya farfaɗo, a gaban Jambo suka tsugunnar da shi, sai da aka gama yi masa dariyar mugunta sannan ya ce, "Na kashe Malam Rabo tare da taimakon surukarka mahaifiyar matarka." Da sauri ya ɗago kai yana kallonsa, cike da mamaki da kuma ban tsoro. Bakinsa sai motsi yake yi, yana so ya yi magana amma tsoro ya hana shi, saboda ba ƙaramar razana ya yi ba da wannan maganar tasa. Jambo ya ci gaba da cewa, "Yanzu waɗanda ya rage saura naka mahaifin, daga shi sai taka uwar, sai kuma matarka, sannan ‘yarka. Idan na yi maka haka na gama fanshe soyayyar da ka ƙwace min, na rasa wacce na fi so, kai ma dole za ka rasa waɗanda kake so. Amma kuma wani dalili ya shigo ya ruguza wannan tsarin. Duk zan bar su su rayu, babu wanda zan taɓa a cikin gaba ɗayansu a bisa sharaɗi guda ɗaya. Kalma ɗaya tak za ka faɗa ka kare waɗannan rayukan, idan kuma ka ƙi to za ka karɓi gaba ɗayansu." Da sauri bakinsa yana rawa ya ce, "Eh, na yarda, wanne sharaɗi ne?" "In dai za ka bar su da ransu na yi maka alƙawarin zan yi." Ba Jamba kaɗai ba, dukkaninsu sai da suka sanya masa dariya yanda yake maganar cikin tsoro da kakkarwar jiki. Ya ce, "Idan an ce kai ne ka kashe Malam Rabo kawai ka ce eh." Cikin razanin da ya fi wanda yake ciki ya fara jinjina kai, hawaye na zubo masa daga idonsa. Ya ce, "Ok, ba za ka yi ba kenan ko? To shikenan, je ka, za ka samu gawar kowannensu nan da kwana 4. Za ka yi jana'izarsu bayan kwana ɗaiɗai, kullum za mu kashe mutum ɗaya. Daga nan kuma za a kama ka a bisa sharrin da za mu ƙulla maka cewa kai ne ka yi gaba ɗaya kisan, tare da kuma waɗannan da baka amince ba. Don haka sai ka zauna cikin shiri." Suna faɗin haka suka bar wajen, yana ta yi musu magana amma sun ƙi sauraron sa. Ya daɗe a wajen yana nazari da tunani amma ya kasa samun mafita. Ya kai wajen awa 4 a wajen, da ƙyar ya tashi gwiwoyinsa babu ƙwari. Don yana cikin tashin hankalin da bai taɓa shiga ba. Wannan wace irin baƙar rana ce a gare shi. Yana shiga cikin garin ya fara jin surutan mutane akan mutuwar Malam Rabo. An tsince shi a ƙofar gidansa. Mutane har taransa suka dinga yi suna gaya masa magana. Shi kan in banda hawayen da ke faman zubo masa babu abin da yake yi. Bai san inda yake tafiya ba, kawai jefa ƙafarsa yake yi. Don har ma ya fara daina jin abin da mutane ke cewa. Gurin taron mutane ya zo, ashe ƙofar gidan Malam Rabo ne, lokacin har an kai shi an dawo. Nan aka fara taruwa a kansa, wasu suna yi masa tambayar an ga gawa a ƙofar gidansa, shine ya kashe shi ko kuwa ba shi ba ne, wasu kuma na yi masa ta'aziyya ganin halin da yake ciki, don wasu ba sa zargin sa, sun fi zargin Jambo saboda an san 'yar tsamar da ke tsakaninsu. Shi yasa zargin ya hau kan mutum biyu, ko Jambo ko kuma Labaran. Kamar tsohuwar mahaukaciyar da ta riƙa haka ta fito, ko ɗan kwali babu a kanta, ji ta yi kawai ana cewa ga Labaran nan ya zo yana kuka. Ta zo ta kuma cakumar wuyarsa tana jijjiga shi tana kuka tana cewa, "Me yasa zaka kashe min mahaifi? Dama wannan ne abin da kake cewa sai ka yi min abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Duk ƙarfin abin da na yi maka ya kamata ka ɗauki fansa akan mahaifina. Ni fa na yi maka ba shi ba. Menene nasa a ciki? Tsanar da ka yi min har ta kai ka kashe min mahaifina duk dan ka ƙuntata min? Yanzu dan Allah ta nan za ka rama abin da na yi maka?" Shaƙe shi ta kuma yi sosai tana cewa, "Yanda ka kashe shi kai ma sai ka bi shi, don sai na kashe ka." Kuka take yi sosai, ta zama mahaukaciya tuburan. Mutane sai janta suke yi suna ƙoƙarin raba su. Shi kam gaba ɗaya ya zama kamar mutum mutumi, ya kasa ko motsawa, gaba ɗaya ya ɗauke wuta, don ba shi da abin da zai iya cewa kuma. So yake mata kashe shin ko zai huta. Sai sumbatu take yi tana zazzagen sa da faɗar munanan maganganu a kansa. Wani abin ma bata san tana faɗa ba, don bata cikin hayyacinta. Da ƙyar aka samu aka cire hannunta daga jikin wuyansa, shi ma aka janye shi. A ranar dai bai yi bacci ba, don sai da aka ɗauko shi daga wajen ma aka mayar da shi gida. Kwana 2 da yin mutuwar gaba ɗaya ya canja, ya fita hayyacinsa, ita ma kuma ba ta cikin hayyacinta har lokacin. Don har bige-bige take yi wani lokacin, ‘yarta kuwa sai fita aka yi da ita daga gidan. Ranar sadakar uku aka tashi da mutuwar Alhaji Yunusa sarkin noma, a nan hankalinsa ya koma tashi don ya ga alamun da gaske suke, mutanen gari ma kowa sai magana yake akan wannan mutuwar. Hakan ya sa zargi ya koma ƙarfi akan Jambo ne yake yin su, don an fara daina zargin Labaran. Ƙara ɗauko Labaran suka yi a karo na biyu, ganin zargi yana ƙarfi a kansu, hukuma ta shiga ciki domin 'yan gari sun kai ƙararsa har an fara neman sa a police station. Hakan ya sa suka ɗauko shi suka kuma yi masa barazana da sauran rayukan da za su kashe. A wannan karan kuwa bai yi musu ba, ya ce musu zai amsa. In dai za su rabu da sauran, shi kuma zai amsa laifin kisan. Ranar da aka zo ɗaukar Jambo sai ya tubure ya ce, Ai shi ba za a tafi da shi shi kaɗai ba, dole sai an haɗa da Labaran saboda matarsa ta ce shi ne ya kashe mata mahaifi. Sun samu saɓani a tsakaninsu, ya ce sai ya kashe shi, kuma gashi ya kashe shin, don haka dole ne a haɗa da shi. 'Yan sanda kuwa da suka ji haka suka je suka ɗauko shi ranar sadakar ukun mahaifinsa. Haka 'yan uwansa da mahaifiyarsa har da sauran 'yan gari da dama sun ba da shaidar ba zai aikata ba, kar su ɗauke shi. Amma babu yanda suka iya, dole aka kwashe su aka kai su police station. Kwana 2 da kai su aka ɗaukaka ƙara zuwa kotu. Ranar da aka tsayar da shari'a aka fara gudanar da ita, ana tambayoyi kamar yadda ake yi a kotu. Lauyan Jambo na kare shi, shi kam Labaran bai da lauya ma. Bayan an gama da su Jambo aka dawo kan Labaran. Alƙali ya ce, Malam Labaran, me za ka ce akan tuhumarka da ake yi da kisan kai na Malam Rabo da kuma Alhaji Yunusa Sarkin Noma? Me za ka iya cewa kotu? Shiru yayi yana ta nazari ya amsa ko kar ya amsa. Ɗagowa yayi ya kalli mahaifiyarsa da ƙanwarsa da kuma 'yan uwansa da mahaifiyar matarsa, don ita bata zo gurin ba ma. Duk da kotu tana son ganin ta, amma halin da take ciki yasa aka bar ta a gida. Sai kuma 'yarsa take hannun kakarta da sauran ma mutanen gari da duk suke masa shaidar arziki da kuma fatan a gama shari'a ba tare da an ce shi ɗin ba ne. Kowa dai na gurin fatan nasara yake yi masa. Juyawa yayi ya kuma kallon alƙali, sannan ya juyo ya sunkuyar da kai cikin muryar sanyi ya ce, "Eh, ni ne na kashe Malam Rabo da hannuna." Kusan gaba ɗaya mutanen gurin sai da suka miƙe tsaye cike da ɗanbin mamaki. Shi kansa alƙalin sai da ya cire glass ɗin da ke idanuwansa yana kallon sa. Nan guri ya nemi hargitsewa, suna cewa ba shi ba ne, wasu suna mamaki, kowa dai na faɗin albarkacin bakinsa. Sai da alƙali ya buga gudumarsa sannan kowa ya shiru ya koma ya zauna. Mahaifiyarsa kuwa sai aikin kuka take yi. Shi kansa alƙali mamakin wannan mutumin ya yi, jin bai wahalar da shari'a ba ya amsa laifin cikin sauri. Mai da glass ɗinsa ya yi sannan ya ɗauki alƙalaminsa ya rubutu, sannan ya kuma ɗagowa ya ce, "Ko za mu iya jin dalilinka na yin waɗannan kisan kai, ciki kuma har da mahaifin da ya haife ka?" Kowa zuba masa idanu ya yi, ana jiran jin ta bakinsa. Shi kam shiru ya yi, ya daɗe a haka kafin ya ce, "Babu wani dalili, haka nan na kashe su saboda ina jin haushin su, bana son ganin su." Tsit kake ji kamar ruwa ya cinye duka mutanen wajen, haka kowa ya yi ɗib. Ƙara buga guduma alƙali ya yi sannan ya ce, "Akwai mai magana ne ko faɗin wata shaida akan hakan, ko mu yanke masa hukunci kawai?" "Akwai," ta faɗa tana sunkuyar da kai. Ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, a bani dama." Gaba ɗaya gurin suka maido kallon su ga inda suka jiyo sautin muryarta. Alƙali ya kuma yin rubutu sannan ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Za ki iya fitowa, kotu ta baki dama." Fitowa ta yi daga inda take, kowa na binta da kallo har ta je gurin da ake tsayawa ta tsaya. Bayan tsayuwarta ta kuma durƙusar da kai ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu da ta bani dama domin wanke mai laifi da yake shirin ɗorawa kansa laifin da ba shi ya aikata ba." Kowa da mamaki yake kallon ta. Da sauri lauyan Jambo ya miƙe tsaye ya ce, "Mai girma mai shari'a, ina da ja akan wannan." Ɗaga masa hannu ya yi ya dakatar da shi tare da cewa kotu bata baka dama ba. Cike da takaici ya jinjina kai yana komawa ya zauna. Alƙali ya ce mata, "Uhum, muna sauraron ki." Labaran ba shi ne ya kashe su ba, Jambo ne. Ni ya bawa abu na zubawa Malam Rabo ya ci ya mutu. Da ya ga haka kuma nan ta kwashe dukkan abin da suka tsara ta ba da labarin komai. Jamba da borin kunya ya fara hauka yana ƙaryata ta, yana faɗin sai ya kashe ta, babu wanda ya isa ya kama shi. Da ƙyar jami'an gurin suka kama shi, kai tsaye aka fitar da shi waje sannan aka yanke masa life in prison. Kowa ya yi farin ciki da hakan. Khadija kuwa da ta ji haka ta yi da na sanin dukkan abin da ta yi masa, kuma ta yi ta yi ya mai da ita amma fafar ya ƙi shi ma, don ji ya yi gaba ɗaya garin ya fitar masa a rai. Ko wata bai yi ba ya ɗauki mahaifiyarsa da ƙanwarsa suka koma can wani gari da ke kusa da Zamfara mai suna Lautai. Haka rayuwa ta ta tafiya duk da yarinyarsa tana ransa, amma bai taɓa zuwa ganin ta ba ko da sau ɗaya. Ita ma kan ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, ba uwa ba uba. Mahaifiyarta tana gidan yari, mahaifinta kuma ya tafi inda ba a dawowa, a hannun ƙanin babanta take, shi kuma matarsa ba ta da mutunci. Zaman haƙuri kawai take yi, gashi ta nemi inda Labaran yake a faɗin garin ta rasa inda ya shiga. Bayan wasu shekaru aka samu da ƙyar ta yi aure, inda mutumin kuma aka yi sa'a ɗan garin Lautai ne, kuma layinsu ɗaya, don haka ba su wani daɗe ba suka haɗu da juna. Sai ta bashi ‘yarsa kawai, mahaifiyarsa ta ci gaba da kulawa da ita. A taƙaice dai bayan wajen shekara 10 Jamba bai canja hali ba, daga gidan yarin yake ƙulla dukkan wani abu da yake so tare da taimakon mahaifinsa da ya goyi bayan ɗansa. Suka ci gaba da neman inda suke, a haka har suka yi nasarar gano inda suken kuwa. Saboda mugunta mai gari ya koma can garin da zama gaba ɗaya tare da iyalinsa duk don ɗaukar fansa. A Haka suka dinga wa 'yan garin mugunta, da yake ƙaramin gari ne kuma ƙauye ne, ba su da ilimin boko da na zamani, hakan ya sa mai gari mulke 'yan garin. Ake ta zuba mugunta duk dan a yi nasara a kan su Labaran. Kamar yadda suka tsara, sai da suka kashe mahaifiyarsa da ƙanwarsa. Da Abu ta ga haka sai ta ɗauke 'yarta ta ci gaba da yi musu magani ita da 'yar. Don mahaifinta da zai mutu, a rubutun takardar ya sanar da ita yadda za ta yi wasu magungunan, sannan ya ba ta wasu a cikin jakar da ya cilla. Kuma ta tsince ta ne lokacin da ta rataye zanin wanka ya faɗa baya. Bayan ta gama shiryawa da wasu kayan sai ta zagaya ɗaukowa, a nan ne ta ci karo da wannan jakar. Daga nan suka kafa wa Labaran abubuwa da dama, amma sun ƙi yin nasarar kashe shi, don haka sai kawai suka ɓullo masa ta wata hanya. Suka jinginar da shi, ba shi da wani amfani, kallo kawai yake yi amma baya magana, kuma baya tafiya, yana kwance ko da yaushe. Babu yanda Abu ta iya, dole ta taimaka masa da magunguna da kuma kulawa da shi. Mijin da ya ga haka sai ya dakatar da ita da cewa idan bata daina ba sai ya sake ta. Haka ta haƙura, sai ta saci idonsa ko kuma ta aiki Abu ta kai masa wani abun ko kuma ta taimaka masa. Lokacin shekarar ta 13, sosai take tausayin mahaifin nata, kuma a haka take taimaka masa domin shi kaɗai ne a gidan. Shi yasa wata rana take kwanciyarta a kusa da shi. Suna shan wahalar rayuwa don duk abin da ta samu a kansu yake ƙarewa. Amma duk da haka bata yi ƙasa a gwiwa ba, ga karatu da ta saka yarinyar da ke can cikin gari su Islama da boko. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade